Idan crypto trader bai iya fahimtar real trading volume da fake trading volume ba, musamman DEX trader, to ba zai iya gane hakikanin menene ke faruwa a wannan kasuwar ba. Volume shine abin da yake nuna yawan ciniki wanda aka yi a kasuwa, amma ba kowane volume bane yake kasancewa gaskiya. Akwai volume wanda yake kasancewa na scammers ne kawai. Suna amfani ne da wannan dabara wurin ɗaga token domin su samu dama investors su shigo wannan token ɗin. So da farko, menene real trading volume? Real trading volume shine yawan token da ake siya da siyarwa. Ana amfani da shi ne wurin gano momentum. A lokacin da za ka yi trading, ka fara la'akari da su wane ne suke siyan wannan token ɗin da kuma su wane ne suke saidar da wannan token ɗin. Idan ka shiga wurin transaction, za ka iya ganin different different wallet waɗanda suke siyan wannan token ɗin. Wannan alamu ne na cewa volume na gaskiya ne. Don haka price yana tashi tare da real volume. Shi fake trading volume ana amfani da bot ne wurin haifar da wannan tashin farashi ɗin. Za ka iya ganin token ya tashi ya hau wasu manyan percentage irin 2K ko 200K ko irin 1M, amma a zahiri babu mutum guda wanda yake riƙe da wannan token ɗin. Ko da akwai kuma, za mu iya ganin wallet bai wuce ƙwara guda ko kuma ƙwara biyu waɗanda suke kai in kawo a cikin wannan token ɗin, suke siya suke siyarwa saboda su haifar da motsin kasuwa. Wannan fake trading volume ne. Idan ka shiga wurin transaction, za ka iya ganin jerin transaction da yawa, amma wallet guda ne ko wallet biyu ko wallet uku suka haifar da wannan tashin farashi. Don haka a duk lokacin da kaga token ya iya tashi ya kai irin 1 million percent ko fiye da haka nan, ka fara la'akari da transaction nashi idan har kana da buƙatan kai trading akan wannan token ɗin.